Sarauniya TV, tashar al'umma.
This movie is brought to you by Brightstar Multi Gallery.
Sawun giwa, sawun giwa.
Lauje, ya kamata ya nuna. Kwance mai bakin. Kai!
Ba ma san ihu a nan gurin.
Zan so ka gaya mana a sauƙaƙe inda kuɗin mu suke. Idan ba haka ba, zan mai da kai gurgu yanzu yanzu nan. A matsayin kan ɗan sanda, banda tsabar son zuciya irin taka, me zai shigar da kai irin wannan halin?
Oga, wannan bai cancanta ya zama ɗan sanda ba, don shi ne bi geto geto, area area yana karɓar na miya. Idan ba zai faɗa ba oga, ka ƙyale mu mu ci gaba da sama shi.
Kai Lawi! Ba kai saka ci kuɗin nan ba, kuma mu da ba mu da tausayi. Kuɗi kawai muka sani. Akan wannan kuɗin, billahi lazi za ka iya rasa rayuwarka.
Sawun giwa, sawun giwa.
Ya nuna?
Ƙwarai da gaske oga, ya nuna.
Ina kuɗin mu suke? Za a gaya mana ko kuma kaka? Za a gaya mana inda kuɗin mu yake ko kaka? Buɗe mun kafa samu gani!
Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa.
Lauje.
Oga.
Ka yarda da irin wannan tatsuniyar da yake gaya mana kuwa?
Oga, ko da tatsuniya ce, tabbas mun yi aron gama da shi ba jakar kuɗin nan a hannunsa.
Waye shi yaron? A wace unguwa yake? Me kuma sunan shi? Ai ba za a ce bai san kowa ba a cikin unguwar nan.
Oga, sunan mai babur ɗin Awaisu, amma yana da yaya sunan shi Ɓauna, amma yana ɗan yin zuƙe-zuƙe.
To ai wannan ya zo mana gidan sauƙi. Komai ya zo da sauƙi. Ai wannan hannunka ne. Wannan hannunka ne kawai a nemo min shi. Lawi, muddin sanadiyar ka kuɗi na suka salwanta, to ka tabbatar da cewar ka yi salwantar da rayuwarka.
Kwarai da gaske oga.
Tifa, mu je.
Sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa.
Giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne.
Amin wa alaika salam. A'a.
Na wuni.
Lafiya ya na ganka ka dawo?
Wallahi in na kofin lawi ne na ɗauke shi. Shine bani ajiyar jakan ne ya ce in ajiye mai kafin ya dawo zai zo ya karɓa yanzu.
Ka bar aikinka ka zo ajiyar jaka. Me yasa kake haka ne kana abu kaman wani wawa?
To wallahi na gade shi dai na dawo yanzu zan fita ko in buɗe miki gani.
A'a, amana babu ruwanka, babu ruwana ni kuma. In an baka amanar abu ka daina taɓawa. Me yasa za ka dinga wani abu hakan nan ne? Je ka ka ajiye masa ka fito ka tafi wurin aiki. Je ka ka ajiye masa. Kayan amana ai ba a haka. Kana aikinka, ka bar aikinka ka zo wani ka karɓo wata jaka ka zo waya ajiye jaka.
Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa. Sawun giwa. Sawun giwa inda ya danne ka babu mai ɗaga ka sai Allah. Kafa
Kai bauna, ni ba bari ku je in tela muku. So nake ta kowace iriya hanya, ta kowace iriyar rayuwa, ta kowane nahiya, ta kowace hali. Sai na yi kuɗi ko ba ku gane ba ne.
Kai gajere, a tunaninka wani kwacen waya ko kwacen jaka shi zai sa ka yi kuɗi? Neman kuɗi fa sai an zage dantse fa.
Allah go.
Allah kuwa.
Ana ga tunanin kenan ni da na ƙudiri niyya kuma na sa a raina zan yi kuma sai na yi kuma ba wanda ya isa ya ɗaga mun ƙafa, ni da kaina nake yi kuma sai na yi. Allah baya sabon aiki sai dai wanzuwarsa.
Matsala ta da ku wallahi tallahi kuna har yanzu ba ku gane waye gajera ba. Shi fa idan ya kuka ga yayi abu to wallahi yana da wani planning a gaba, yana da target ko ba shi.
Ƙananan gulamomi ne ba za su fahimta ba, ni yayin da na so in yi abu na sai na yi. Ko akwai mai ɗagan ƙafa ne?
Na abubuwan fa duk ɗaya ba za su yi ba. Duk wannan surutan da ake yi duk sun ishe ni fa, ni kawai caji nake so in ji ya kai min haka.
Bura uba, wallahi ka tuno min da wani lamari da kai maganar jakan nan. Wannan lawi ɗan sandan nan ya biyo wa ƙanina ajiyar jaka, kuma jakar da kuɗaɗe a ciki.
A'a ba da Allah.
Allah.
To kai ciki ne da Allah ku sashi ya mayar mana.
A na rantse da Allah kuɗaɗen da yawa sosai da sosai.
A ba kuɗin kuma da yawa.
Kwarai da gaske.
To ba to ya mayar mana.
Zai mayar ne.
Wai wai har yanzu ma bai mayar ba kenan.
Bai mayar ba mana, amma mahaifiyarmu tana ta takura mar akan sai ya mai da kuɗin, amma har yanzu suna cikin gidanmu.
Kai, ba gaba ɗaya na gaji da jin wannan gajancin naku, kun gane? Ni ciki na ya kumbura kuma in ya fashe a nan gurin gajanci zan muku, kun gane? Ni barin ware in ƙyale ku, dama akwai sauran gulafofi na, in ka zo gida na totsa ma, ka gane? Ni barin zuba.
Sai mun haɗe a can. Sai mun haɗe. Normal gajere.
Sawun giwa inda ya danne ka babu mai ɗaga ka sai Allah. Kafi ƙarfin wani, wani ya fi ƙarfin ka, kar ka nuna ɗagawa.
Alhaji, fita za ka yi ne?
Wallahi ba fita ba zan yi ba, tafiya zan yi. Wallahi tafiyar da ta zo min nema haka nan ɗazu ɗazu nan na so ne muke magana sai kuma na shafa. I'm sorry. Na gaya miki ba daɗewa zan ba. Kwana 2 kawai zan yi insha Allah.
Kai kake ganin kwana 2 kamar ba shi da yawa. Ai ni kwana 2 nan kamar shekara 2 ne a wajena.
Da gaske? Na sani. Amma kin san wani lokacin yanayin aikin mutum yakan zo mai da abubuwa iri daban-daban. So I have to bear with all of this.
Okay.
Zan tafi. Ki kula da kanki.
Sannan ki tabbatar da cewa kina cin abinci. Dan na san hali, ga abinci kina ji kina gani sai ki ci abinci ki ce harkar kasuwancin ki yafi miki. Sannan kuma one more thing, duk abin da babu ruwanki kar ki kuskura ki shiga ciki. Kin ji ko? Yawwa, an ce musu ne sanarwar ta kuma la ya ko? To mutum ya bar abin da babu ruwan shi. So ke ma haka.
Insha Allah.
Zan tafi.
To, ka kula da kanka.
Ke ma haka. I'm going to miss you.
To mu je in ɗan raka ka, ko da waje ne.
Okay.
Sawun giwa inda ya danne ka babu mai ɗaga ka sai Allah. Kafi ƙarfin wani, wani ya fi.
Islamic Medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster, mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin Masturbation Cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Ƙarfin ka kar ka nuna ɗagawa. Sawun giwa, danne sawun giwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sawun giwa ya take sawun giwa. Sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa.
Amin wa alaika salam.
Ina ɗanki Awaisu?
Na'am. Awaisu ya tafi aiki.
Ina kin san wannan?
A'a. Waye wannan ɗin? Ban san shi ba.
Shine Kofur Lawi.
Ina kwa jin sunansa a bakin ɗana.
To ina ɗan naki yake ne?
Ya fita ya tafi wurin aiki.
To ina kuɗin da Kofur Lawi ya ba shi ajiya?
A'a. Bacin ya fita, yayan Awaisu ya shigo ya ce a ba da kuɗi. Jilawi da shi da wata mata.
Ƙarya yake mun, ni ban zo ba, ba wani.
Da shi da wata mata suka zo a waje, na ce to shiga ka ɗauko musu kuɗinsu. Ya ko shiga ya ɗauko kuɗi ya baku, kuka tafi.
Tab, yau za a raba kashi da cokali. Kai!
Ina babban ɗan naki yake ne?
Na'am. Babban ɗana ya fita.
To ina na ba ku awa 24.
Na'am. Kai,
Ku kawo mini kuɗi na.
ban gane ka ba mu awa 24 ba.
Ina babu wani mutum da ya isa ya ci kuɗin nan.
To ina ruwana? Bacin ya zo ya yi sallama an ba shi kuɗi.
Sai na yanka duk wanda yake gidan nan.
To baka isa ba. Baka isa ba, baka yi Allah, mun riga ka mun ce Allah. Mun riga ka mun ce Allah. Ni za ka zo ka zare mai ido? Da Allah ku fita ku ba mutane waje.
Ƙarya yake, ni ban zo na karɓi kuɗi ba, ƙarya yake mun.
Ya zo ya karɓi kuɗi, da kai da wata mata a waje kun karɓi kuɗi.
Ki nemo min kuɗi.
Shi ya zo ya karɓi kuɗi da shi da wata mata. Za a zo ana zare min idanu. To tsoron ku zan ji?
Amma fa abin da kamar wuya. Ya za ka ce min kun je karɓan kuɗi an ce wata mata ta je ta karɓa? To wace ce wannan matar?
Wannan shine dalilin da yasa na zo wajenki. Idan kin anshi kuɗin nan ki gaya mini.
Dakata Munzali. Wannan ai zancen banza ne ka zo min da shi. In kun karɓi kuɗin nan kawai ka faɗa min a raba ba kowa nashi. Ya za ka ce min kun je karɓan kuɗi an ce wata mata ta je ta karɓa?
Tifa, me yake nufi? Kina nufin cewa za mu hayince ki ne? Za mu wahala da ke ne a samu kuɗi kuma a raba babu ke?
To in ba zargina kuke yi ba, ya za ka zo min da wannan zancen da ko tushe ba ta da shi?
Tifa, a cikin mu fa babu wata mace sai ke, kuma komai a gaban ki akai. Dan na zo na tambaye ki laifi ne?
Laifi ne, haka kai min wancan lokacin ma da ba din gaskiya ta fito ba da ko Ƙur'ani zan haɗiya ba za ka taɓa yarda da ni ba.
Ni akan kuɗi fa. Tifa! Salma! Salma!
Sawun giwa inda ya danne ka babu mai ɗaga ka sai Allah.
Lauje!
Kafi ƙarfin wani wani ya ƙarfin ka kar
Lauje!
Amin wa alaikum salam.
ka nuna ɗaga.
Na'am.
Me yake faruwa ne a cikin gidan nan? Na ji an ce kamar 'yan sanda sun zo ɗazu.
Abin da ya faru? To ai yayanka ne ya shigo. Ya ce Kofur Lawi ya ce a bashi jakar da ibaka ka zo ka ajiye masa. Ni kuma nace in shiga ya ɗauka in kai musu. An bashi, sun tsaya a waje da shi da wata mata. Kawai abin da na sani kenan.
Inna, amma dai kin san halin yaya.
Na'am.
Wataƙila ma ba su suka zo ba, ya zo ya miki wannan shege ƙaryar ya karɓi jakan na ya fita.
To maza ka bi shi tun bai nisa ba. Maza ka bi shi inda yake. A to baba, akwai matsala.
Inna, ina zuwa minti 2 inna.
Akwai matsala tun da an ce duk za a yayyanka mu a gidan.
Sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yi mana shiru ko mu sha jinin ki yanzun nan.
Ina kuɗin da kuka haɗa kai da ɗan uwan Ayosu kuka gudu da shi?
Dan Allah kar ku yi min komai.
Za ki ba mu ko sai na lakata miki wannan wukar?
Kar ku cutar da ni, ban san komai ba.
Yi mana shiru, ki gaya mana inda suke ko mu kashe ki ba tare da kowa ya sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kafi ƙarfin wani, wani ya fi ƙarfin ka, kar ka nuna ɗagawa. Sawun giwa.
Wa alaikum salam.
Ranka daɗe sa, ina wuni?
A ina wuni?
Na gaji.
Ya gida?
Lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Sani, ni matar Lawi ce.
Ok, ke ne matar Lawi? Ok.
Na zo neman shi ne, na ji kwana biyu shiru shiru, ko lafiya?
Ok. A ba wani abu ne, kin san sha'anin aikin. Yau kana nan, gobe kuma an canza ka. Amma dai akwai aiki da muka tura shi, wanda very soon na san zai dawo insha Allah. Kada ki damu, ki kwantar da hankalinki.
Kuma na kira wayar sama, amma kuma tana ta ringi har ta katse, bai ɗauka ba.
Ok, kin kira wayar shi kin same shi tana ringi bai ɗauka ba. To ba damuwa. Ba damuwa, to ni ma zan kira shi zan gaya mishi kin ma zo. Eh, ki kwantar da hankalinki. Amma koma ciki, zan turo za a kawo miki transport wanda za ki kuɗin mota ki koma.
To na gode.
Koma ciki ki same su. Yawwa to. Corporal! Corporal!
Wansa.
Wato wannan matan Lawi ɗin nan ta zo da wani abu.
Na'am.
Abin da nake so yanzu in za ta tafi, ka karɓi lambar wayarta. Domin ta kirawo shi a waya ta same shi ya yi ringi bai ɗauka ba, kuma daga baya sai ta katse.
Okay sir.
To ku ɗau lambar ta, za mu sa lambar wayarta a tracker.
Okay.
Shi ma tashi dama tana tracker.
Okay.
To da sun yi magana kaga za mu ji.
Yes.
Kuma dole ne a haɗa wani team wanda za a ba wa gidan nata matakan tsaro, don in ta riga samun shi to zai iya zuwa ko da cikin dare ya fita ya zo ya tahi, ban sani ba.
Okay. Okay sir.
Go ahead.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Day Boutique a cikin garin Garwa, Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo number 2, gidan Sarkin Aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na huɗu, a nan muke insha Allah.
Assalamu alaikum. Ni da ake kira Gambo Karmami. Wannan suna ba haye ba ne, dole sai an haɗa da tagwaye. Lakabin ɗan Borno kuwa inkiyata ce. Allah shi ne da magani. Har ma a cikin taskarsa ya sanar da mu wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah domin shi ya gadar mana da shi. Wannan magani na HIV da nake sharhinsa a halin yanzu, da yardar Allah, duk irin kamun da ta yi wa mutum, in har suka yi amfani da maganin da nake sharhinsa a halin yanzu, cutar tana kasancewa tarihi a jikin mai ita. To wannan maganin muka tanadar musu ƙananan yara, muka sarrafa shi ya koma na ruwa domin su yi amfani da shi. Da gaggawa cutar za ta bar jininsu cikin hukuncin Allah. Ita kuwa cutar sikila, to da yardar Allah duk irin kamun da sikila ta yi wa mara lafiya mai ɗauke da ita, in har yi amfani da wannan kalar maganin, maganin yana ratsa jininsa da ɓargonsa, ko namiji ko mace ko yaro ko babba. Mun sauƙaƙa shi akan ₦5,000 kacal. Amma daga cikin masu fama da cutar sikilar, wani in muka karɓi jawabansa ko kuma muka karɓi ainihin maganganunsa, zai sha robar maganin sama da ɗaya cikin yardar Allah. Wannan cibiya ta Allah Mubaraka Traditional Medicine Center da ke garin Karmami tana da yara saƙo-saƙo da lunguna, amma daga cikin yaran da ta yaye, wasu idan suka fuskanci maganin da muke bayarwa na HIV ya ƙare, suna zuwa suna buga jabin maganin har su samu dama su yi ga midiya su ringa yaɗa shi, suna cewa wannan magani na HIV ne ko kuma na sikila. To jama'a, ya cancanci ku gane maganin mu yana da launi-launi guda 41, har ma ɗanɗanonsa ya kasance guda 12. Sai mutum ya zo zai san haka. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9, to cutar HIV bai isa ya rabu da ita ba, saboda ƙarfin jinyar a cikin jininsa. Amma sanin lokacin da mutum zai sha ya rabu da ita, sai mutum ya ziyarce mu ko kuma ya same mu a cikin guraren da muka ambata sannan zai sani. Alhaji Bakura na garin Borno, wasu sun san shi, wasu kuma labarinsa suke ji. Yadda ya mun wannan kyauta, to ni ma ina gode masa a har kullum. Domin jin daɗin maganin sikila da wa yaransa, ya sa ya bani wannan kyautar waya ta kai ₦900,000, shi yasa na fito nake godiya.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chadi muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Hello? Hello? Ba na ji. Hello? Kai, wannan network ɗin ma ya network ɗin nan ba na ji. Hello? Kana ina? Eh. To gani nan zuwa.
Kuna ina? To ka tabbatar ya sha. Duk yadda za a yi ka taimaka masa, kai da shi ku sha ku to nan gurin tare. Idan kun gama, ko mai ma kuke ciki, ku zo ku same ni a gidan gona, ina son ganin ku. Wannan wani irin shashanci ne? Kama mace? Sai ka ce ba professional ba? Dalla ba na tsaya mana. Be professional. Mace? Ku zo ku samu a gidan gona.
Kai, kalle ni da kyau. Me sunanka?
Sunana Shu'aibu.
Me sana'arka?
Provision nake yi.
To ita datar da kake siyarwa, in ba akawun ɗin mutane kuke sato kuɗin ba, a ina kuke samun kuɗin?
Wallahi ranka ya daɗe, ni ban san yadda ake sata ba. Ni kuɗi nake bayarwa ake bani.
To shikenan. Shi wanda yake siyar maka a wayannan kamfaninnikan da muke da su, a ina yake aiki?
Ni dai kawai talle da yake kawo min. In zan dinga saye, zai dinga saida mun.
Je ka shigo min da ɗaya. Ni kuke zancen in iska. Kun je kun kashe mutum kuma kun ɗau akawun ɗinsa kuna ɗiban kuɗi kuna siyan data kuna siyarwa. Sai na saita ku. Zan gyara muku zama.
Dan girman Allah. Wallahi ranka ya daɗe ban sani ba. Da ni za a haɗa baki a kashe mutum. Wallahi ban sani ba. Kai haƙuri dan Allah.
In ba ku kashe shi ba, waye kashe shi? Sha'ibu, ina fatan ka san shi ko shi ya san ka, ko?
Eh, ranka ya daɗe, na san shi. Shi ne yake saida min da data.
A ranka ya daɗe. Wannan bawan Allah shi yake siyan man da data, ni ba ni nake siyan masa da data ba ranka ya daɗe.
Kai, kun san inda kuke kuwa? Ko kun manta nan police station ce? Kuma ku sani, wannan abin da kuka yi ya nuna min kuna da masaniya akan wannan kisa. Tabbas victim ne ku a cikin kes ɗin nan. Tabbas ba ɗaya da zai iya kuɓuta a cikinku. Duk wanda jikinsa ya tsami zai cikakken bayani. Ka je ka sa su a sel. In sun yi bayani a da da su.
Tashi!
Dakta, kar ka dawo min da su a haka fes-fes.
An gama sa. Tashi! Tafi! Za ku da za ku fara kula.
Sawun giwa, sawun giwa dare. Sawun giwa, sawun giwa.
Salma Tifa manya, ya ake ciki ne Salma?
Ciki ta ce.
To wajen fa Salma?
Ba waje.
Akwai ƙura kenan.
Guguwa ne. Munzali, kada ka yi tunanin za ka yi wasa da hankali. Ka gane ko? Ta ya za a yi isa kaina a haɗari in ba da rayuwata, na fi kowa ba da rayuwata akan kuɗin nan. Ka juya ka je ka karɓi kuɗi kuma har zargina kake da cin amana. Munzali, kura ba za ta ci kura ba. Haka zalika zuru ba zai ci zuru ba. Baka san wace ce Salma Tifa ba.
Dan wannan kasa a ranka tunanin yaudara ta za ka yi. Wallahi sai na nuna maka cewa sawun giwa ta take na rago.
Ta Salmati ba. Ba na faɗa a faɗa. Wallahi Salmati fa ina gaya miki. Babu wani mutum da ya isa ya ci naira ɗaya cikin kuɗin nan ƙyale shi. San wannan. Wani zance da kike yi ko wasu maganganu ƙanana da kike ba za su ise ni komai ba. Duk wanda ya zama da sa hannunsa a cikin kuɗin nan, na rantse miki da Allah, rayuwarsa yake ƙoƙarin ya ci, rayuwarsa yake ƙoƙarin ya ci. Ko kwanta!
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba ɗan Barno. Allah abin nufi da buƙata shi ya mana baiwar wannan magani na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jiki. Allah sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Wannan silarsa ne ta sa har muka gaji wannan magani ta ɓangarensa. In dai mai larurar yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jikinsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. A har kullum wasu sukan yanke ƙauna daga wannan magani na HIV, silar dalilin da ta sa an je nan an karɓa, an je nan an karɓa, ba su ga biyan buƙata ba. Wannan cibiya ta mu ta Al-Mubarak ita kaɗai NAFDAC ta sahalewa tallata wannan magani na HIV. Kuma dalili guda biyar da mai larurar HIV zai gane in har yana amfani da maganin HIV ko kuma ya karɓa, zai ga waɗannan alamomi guda biyar suna bayyana a tare da shi tun daga ranar da ya karɓi wannan magani na larurar HIV. Cutar sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana kai har ma da manyansu. Yaro wanda aka haifa da sikila, wanda ya same ta sama taka ko kuma wanda aka haife shi da ita, manya da mata har ma yaransu. Yaro ƙarami wanda aka haife shi tun daga ranar farko zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 har ma zuwa sama. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila kuma ya ɗau shekaru masu yawa da wannan larura ta sikila a jikinsa. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi. Maganin yana ƙone cutar sikila daga jikinsa. Muna ba da shi ne akan ₦5,000 kacal. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke gudun haifar yaro mai larura, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su. Maganin yana zama tazara da garkuwa a tare da su, ko yara nawa za su haifa, Allah cikin ikonsa baya barin cutar sikila ta tasiri a tare da su. Waɗanda Allah ya warkar da su kuma suka samu sauƙi ta hanyar mu ta ɓangaren cutar HIV kuma suke kokwanto na komawa wani guri su ɗau wannan larura ta HIV, wannan kalar maganin muke ba su. Ƙarfin maganin zai ratsa gangan jikinsu da jininsu ya kasance musu garkuwa a tare da su. Rigakafin HIV abu ne mai sauƙi wanda tuntunin mu Allah ya sanar da mu shi. A cikin waɗannan magunguna da muka ambata, idan buƙatar hakan ta taso,
Ko kuma masu neman mu, idan buƙatar hakan ta taso, sai ku nemi lambar wayar mu kamar haka.
Jaɓaɗu maganin ɗo'on Allah lami da hindi idamuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano.
Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna birnin Maiduguri muna a Kwange layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu Kwatas. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Gorore. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba. Muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu Idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa. Sawun giwa. Sawun giwa inda ya danne ka babu mai ɗaga ka sai Allah. Kafi ƙarfin wani, wani ya fi ƙarfin ka, kar ka nuna ɗagawa. Sawun giwa ya danne sawun giwa. Sawun giwa ya take sawun giwa. Sawun giwa, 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 sawun giwa. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa.
Sarauniya TV tashar al'umma.